A duniya ni tunda uwata ta aihe ni ban taɓa ganin mutumin da baya ƙaunar Nijar, baya ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baya ƙaunar musulunci kamar Muhammadu Isu.
Je suis venu, dis-je, pour dire que je suis moi aussi Charlie Hebdo.
Babu, babu. Kuma ni abu na farko da zan iya cewa tsakanina da shi, Allah ya isa ma da aka sa mai wannan sunan. Dan ya kamata a bibiye shi, wai shi wa dan wana ma tukuna, waye uban shi? Ya kamata a san uban shi. Da gaske na baban shi dan Nijar ne ko koya? Tunda dai ita Halima dai an shida in Nijar ce ko shi. Uban shi da ina na hito? Saboda dan halal, ko da a ce Muhammadu Isu da ka taso walakanci na aka yi maka, aka maida ka ba kowa ba, to bai kamata a ce ka rama mugunta ka bisa waɗanda ba su ci ba su hau ba, ba su sanya aka yi ba. Kai ɗai ranka dan buƙatar ka, kai ɗai. Kuma darajar da ka samu, wallahi kai ka sani, in ba dan in mali ya ruha ma asiri ba, wallahi duk tarihinka yana can. Mutanen ɗan daji yau da kan maida su kamar wasu yaranka, saboda kana da matsayi, kana ba su suna ci, kana taimaka musu. Yanzu duk asalinka sun ɓoye shi, halayenka sun ɓoye shi, saboda sun san cewa kai yanzu wani abu na gare su. To ko su sun san da cewa ba lalle bane ba kana da wani tarihi wanda za a zo a gani ba. Saboda wallahi abin da nake tunani, in dai mutum uwar shi da uban shi 'yan Nijar ne na gaskiya da gaskiya, mutanen Nijar ne, a baka zuwa ka walakanta da ƙasar Nijar, ka ce ka sai da duwan nan, a ce minister gaba ɗaya su kutum ta finance wai a hannun Bolere take. Kai kuma ya baka shi eh a report in ga da kaka cewa kayi aiki, kayi aiki, shin gina hauka bada shi? Sanda ka ɗobo kuɗi daga bankin duniya miliyar 4,600, a ina ka kai wa'annan kuɗin? Ku yi rabo mu kasa ko da kai da mutanenka. Kuɗin nan kawai sun isa ka haƙo man fetur na Tillabéri, ka haƙo man fetur in Tillabéri nan salka da makamin ka hau mulki. In ba da Allah ɗebe maka albarka ba, ai ko da ka zo Tanja ya yi magana da wata entreprise ta America ta zo ta gina charbon in har an yi accord, an yi komi, an yi protocol d'accord. Haka aka yi kasa aka kori wa'annan mutane. Ka zo har ila yau, ka zo ka iske barrage Kandadji. Tanja ya kirawo mutanen Rasha, suna ta aiki, ana ta aiki, aka ga an haka kwantara, kuma kuɗin Saudiya ce za ta biya wa'annan kuɗin. Ka zo ka kori mutanen nan. Abinda aka yi magana program in wannan barrage Kandadji wanda zai sa Nijar ta samu huta, mu koma shan huta kyauta a niyyar Tanja, kamfanonin su yawaita, ayyuka su rage. Ka zo ka rushe wannan abu, a shekara 3 za a kare shi. In ba da Salou Djibo ba da shi ma Allah ɗebe mai kamanka da ya yi juyin mulki ya baka mulki, uban wa ma zai ɗauki mulki ya baka? Ku biyu ne a Nijar wanda Boubou Hama da kanshi, Allah ya kanshi da rama, ya yi rubutu a kanku, da kai da Bankano. Ku ne maƙiyan Nijar, ku ne munafukan Nijar. Ko ka ɗauka ba san da wata istor ba? Da kai da Bankano, Buba Hamma dans son récit wanda ya rubuta yana cewa ya des chiens hypocrites, les vrais ennemis du Niger. Ils sont là pour la France. Ƙarya ne? Ba kai bane ba? Eh? Dai mutanen Tawa ka riga ka ci amanarsu. Shi Umma tuni zance shi dama sai da ya ce bai yarda da takararka ba. Amma ya yarda ya sama ma aiki, kuma shi ya nema ma alfarmar da aka kai ka Faransa ka yi karatu. Eh, sanda ka gama collège na Madawa aka kai ka Lycée Korombe, ba Lycée Korombe shi ya nemi alfarma mai martaba Umali aka kai ka Faransa ka zo ka yi karatu. Da kuɗin ƙasar Nijar ko da kuɗin ubanka wanda ya mutu ya bar kuɗin nan aka kai ka? Ai da sunan Nijar aka kai ka ka yi karatu. Shine abin da zaka saka ma Nijar da shi. Da ka yi karatu ka zaka aka yi confier le seul wanda ka yi karatu bisa uranium, aka yi confier in ka aka baka mi take da suna, directeur Cominak. Tun nan ka fara gwada cin amana ka da yake kai ba dan halal bane ba. Mutum nawa kai yaudara, mutum nawa kai hidda aiki? A Mutum nawa kayyar ka hidda aiki wanda har yanzu zari'a su suna ɗaya daga cikin wanda in za su samu sa'a ma ko kashe ka sun iya yi, saboda kai baka ciro takarda ba ta mutunci daga tarbiyya daga gidanku ba. Kuma Halima ba mamaki ta sha ruwan zahi a banza, don saboda ko da yaushe mu ba za mu daina kiranta ba, ita da ta kiro ta aiho mana wannan annoba. Kai ɗin isu. Baya da haka, ka manta cewa.